7 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 19 da 22.
Azima Bashir Aminu.
Masu sauraro, barkamu da wannan safiya, ga kanin labaran. Hukumomin makarantar da Boko Haram ta kai hari a jihar Borno sun fitar da sunayen ɗalibai 36 da suka ce su ne aka sace a harin, ciki har da 'yan mata 25. Baƙi na ci gaba da zaman ɗarɗar a Afirka ta Kudu bayan cikar wa'adin da ƙungiyoyi masu ƙyamar baƙi suka sanya, ko da yake mahukunta sun jibge jami'an tsaro. Kotun Kolin Amurka ta yi watsi da buƙatar Donald Trump kan daina baiwa yaran da aka haifa a ƙasar shaidar zama Amurkawa. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Hukumomin makarantar sakandaren Lasa da ke karamar hukumar Askira Uba a jihar Borno Najeriya sun fitar da jerin sunayen ɗalibai 36 da aka tabbatar an sace lokacin da mayaƙan Boko Haram ko ISWAP suka kai masa hari suna tsaka da rubuta jarabawar kammala karatu ta NECO, a cewar jaridar wato Daily Trust da ake wallafawa a ƙasar. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Ɗalibai 36 da ke cikin jerin sunayen da aka fitar, 25 mata ne sai kuma 11 da suka kasance maza. Daga cikin waɗannan ɗalibai akwai ɗaliban aji uku na sakandire, sai kuma ɗaliban aji biyu su 17 da kuma 'yan aji ɗaya su 18. Rahotanni daga rundunar soji da hukumomin jihar sun bayyana cewa dakarun tsaro tare da haɗin gwiwar 'yan sa kai sun riga sun ceto aƙalla ɗalibai bakwai da malami ɗaya jim kaɗan bayan faruwar lamarin, yayin da ake ci gaba da farautar maharan a daji domin ceto sauran yaran. Sai dai duk da haka wasu daga cikin iyaye da shugabannin yankin na Askira Uba sun nuna bacin ransu ga gwamnati, inda suke ganin kamar ana nuna halin ko in kula ko jinkiri wajen ba da cikakken bayani kan matakan ceto yaran idan aka kwatanta da irin abubuwan da ke faruwa a kudancin ƙasar. Maharan dai sun yi amfani da ranar kasuwar Lasa ne tare da shiga garin akan babura, inda suka kutsa kai zuwa makarantar da misalin ƙarfe 9 na safiya.
To wasu fasinjan jihar Sokoto su akalla 18 ne suka rasa rayukansu a wani haɗarin mota da ya faru a babbar hanyar Yawuri da ke jihar Kebbi zuwa Sokoton, inda bayanai ke cewa mutanen sun taso ne daga Lagos wajen da suke neman kuɗi. Rahotanni sun ce fasinjan 20 ke cikin motar safar, kuma da misalin ƙarfe 11 na daren Litinin ne ta yi karo da wata tirela, inda nan take mutanen 18 suka mutu, biyu kuma suka samu raunuka. Mamakon ruwan sama a wasu sassa na jihar Legas tun daga daren Litinin zuwa yammacin Talata ya haddasa ambaliya mai ƙarfi a yankunan jihar, ta yadda ruwan ya shanye gidaje da dama tare da hana zirga-zirga, bayan da tituna suka cika makil. A gefe guda ɗimbin ɗalibai suka haƙura da zuwa makaranta, haka zalika aka wato kasuwanni suka ci gaba da kasancewa a kullum. Malam Sani Musa wani ɗan kasuwa ne mazaunin unguwar Ikoyi a jihar ta Legas ya ce yanayin mamakon ruwan ya ƙasar kasuwancinsu a jiya Talata.
A gaskiya ruwan da aka yi yau sai dai mu ce alhamdulillah, don mu 'yan kasuwa ne. A yau ba mu buɗe shago ba akalla sai misalin ƙarfe 4 na yamma. Ko ina in ka duba ga mutane nan sun yi cirko cirko, ruwa sun tara hanya, babu inda mutane za su wucewa saboda hanyoyin ruwan sun yi kaɗan, babu inda ruwa za su wucewa. Akalla har yanzu akwai ruwa kwance a gaban shagunan, sai dai mu ce alhamdulillah.
Kalaman Malam Sani Musa. An samu sabanin fahimta tsakanin hukumar zaɓen Najeriya INEC da jam'iyyun siyasar ƙasar dangane da damar sanya sunayen 'yan takararsu da suka ci zaɓen fidda gwani a shafin hukumar don tunkara babban zaɓe da ke tafi a baɗi. Bayanai sun ce sabanin ya biyo bayan yadda hukumar ta baiwa wasu jam'iyyu wannan dama yayin da ta hana wasu. Wasu lauyoyi sun shigar da gwamnatin Ghana a gaban kotu, inda suke kalubalantar yadda ta karɓi 'yanci ranar da gwamnatin Donald Trump ke kwashewa daga Amurka. Waɗanda suka shigar da ƙarar na fargabar cewa akwai yiwuwar Ghana ta sakiyar mutanen zuwa ƙasashensu na asali, kuma hakan zai iya jefa rayukansu a haɗari, kamar da yadda ɗaya daga cikin masu shigar da ƙarar Ibrahim Alhassan ya shaida mana.
Mun kai maganan ga court, shi Ghana su sake foreign policy su. Mutanen da ake kawo su, su ba yan Ghana ba ne. Inda aka kama wani za a deportin shi. Inda mai shi mutum Najeriya, inda mai shi mutum Cote d'Ivoire, inda yan gari ne da kan suka ce ba su karɓan su. But they shouldn't come to Ghana. Yana bata relationship, shanin arziki ne. Yayin mu da suka samu opportunity suka je wanga America da ababai.
Wajen suna koya abubuwa da yawa. Ya je ya samu small capital, ya komo back to his country, ko Ghana ko Nigeria ko wani. Amma wangan aka kama su aka kawo su haka nan, ba su komai, ba compensate su. Kaga na isa lokaci ya kai government in Ghana ya tashi saya ya bar wanga relationship, yana so ya maintain wanga relationship because Ghana benefit, mutane da zaki kawo su kuma ba su benefit.
Kalaman Ibrahim Alhassan, guda cikin waɗanda suka shigar da gwamnatin Ghana ƙara.